Ga kanin labaran. ECOWAS ta sake kafa kwamitin da zai ziyarci ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso don tattaunawa. Faransa za ta bayar da horo na musamman ga jami'an hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi na Najeriya. Masar ta tsaya kan bakarta game da sake gina yankin Gaza na Falastinu bayan samun goyon bayan ƙasashen Larabawa. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Majalisar Dokokin Ƙungiyar Ƙasashen Afirka ta Yamma ta kafa wani sabon kwamiti da zai ziyarci ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso domin ci gaba da tattaunawa da hukumomin ƙasashen waɗanda suka fice suka kuma kafa ƙungiyar AES. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin, ya bayyana haka bayan zaman da suka yi a Legas. Gadai abin da yake cewa.
Ka san mu ba masu baki a cikin harkar ƙasashen wasu. ECOWAS ba ta wannan, sai dai ta ba da shawara. Mu dama akwai dokoki, in ka kauce dokokin ne za a ce maka ka hau kan layi da sauransu. Amma don ya rage ga su mutanen ƙasar su fahimci kan cewar ga abin da ya fi dacewa kuma su dawo kai, wanda kuma na sare don yanzu ma mun kafa kwamiti wanda zai ci gaba da tattaunawa da su domin su fahimci amfanin dawo farar hula mulki, domin kuma ya tafi kamar da ya dace. Yanzu ma yau ɗan muka kafa kwamiti domin a je a taushe su, a nuna musu, a ji hankalinsu. Dan ba za ka dan mutum ya yi abin da bai ba daga ya ba za a rabar shi a hankula, ana jinsa, ana gaya masa ai ka ga abin da ya dace fa, ai gara ai kaza, gara ai kaza. To kila sai a fahimci abin da ake ci kuma a dawo kan layi.
Kalaman Sanata Barau Jibrin. Majalisar Wakilan Najeriya ta buƙaci gwamnatin ƙasar ta ɗauki matakan tabbatar da tsaro a sassan jihar Zamfara ta yankin arewa maso yamma bai da 'yan bindiga ke ci gaba da kai hare-hare tare da kisan tarin mutane da kuma sace wasu da neman fansa. Kiran wanda ke zuwa bayan ƙudurin da ɗan majalisa Hassan Shinkafi mai wakiltar Shinkafi da Zurmi ya shigar gaban wannan majalisa yayin zamanta na jiya Talata, ya ce al'ummar yankin na buƙatar ɗaukin gwamnati don magance matsalolin tsaron da suka hana su sakat. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi watsi da rahotannin da ke cewa 'yan bindiga ne suka sace tsohon kwantrolan hukumar shige da fice ta ƙasar David Parradang tare da hallaka shi a Abuja, inda ta ce tsohon shugaban ya mutu ne a ɗakin otal saɓanin hannun 'yan bindiga. Sanar rundunar 'yan sandan shiyar Abuja mai ɗauke da sa hannun kakakinta Josephine Adeh ta ce an samu gawar Parradang ne a ɗakin otal, kuma yanzu haka ana gudanar da bincike don gano musabbabin mutuwarsa. Gwamnatin Faransa ta ba da tabbacin taimakawa hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya NDLEA ta ɓangarori da dama, musamman kayayyakin gudanarwa da horo, domin ci gaba da aikin yaƙi da kwararar mugan ƙwayoyi a cikin wannan ƙasa. Hauwa Haliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Tawagar gwamnatin Faransa ƙarƙashin jagorancin daraktan tsaro na ma'aikatar harkokin wajen ƙasar, Laftanar Janar Regis Colcombet, ta kawo ziyara Najeriya ne inda suka gana da shugaban hukumar NDLEA mai yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a ƙasar, Birgediya Janar Muhammad Buba Marwa, kan yadda za a fitar da sabbin hanyoyin yaƙi da miyagun ƙwayoyi. Laftanar Janar Colcombet ya ce ganawa da shugaban NDLEA na daga cikin yarjejeniyar da aka cimma tsakanin shugaban Faransa Emmanuel Macron da na Najeriya Bola Ahmed Tinubu yayin ziyarar baya-bayan nan da ya kai Paris. Da yake bayyana irin gudunmawar da za su baiwa hukumar, Colcombet ya ce baya ga horo da za a baiwa wasu daga cikin jami'an NDLEA, za kuma a horar da wasu kan tsaron yanar gizo a sashen koyarwa na Faransa da ke Cote d'Ivoire. Sanarwar da mai magana da yawun hukumar NDLEA Femi Babafemi ya fitar ta ce Marwa ya sha alwashin ƙara ƙarfafa alaƙa tsakanin hukumar da takwararta ta Faransa domin cimma burin shugabannin ƙasashen biyu na yakar matsalolin da suka yi wa fannin katutu.
Matakin gwamnatin Mali na dakatar da shirin ciyar da ɗalibai a makarantu ya jefa ɗimbin yara a ƙaƙanikaye bai da wasu alƙalma ke cewa ya shafi akalla ɗalibai 112,000 da ke makarantu 400 a sassan ƙasar, kamar yadda hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke cewa. Cibiyar da ke kula da aikin ciyar da waɗannan ɗalibai ta ce rashin abincin ya shafi tsarin koyarwa a makarantun sassan ƙasar ta Sahel mai fama da matsaloli, ciki har da ƙarancin abinci. Wata ƙaƙƙarfar igiyar ruwa haɗe da iska da aka shafe kwanaki ana gani a yankunan da ke gab da gaɓar ruwa can a kudancin Ghana ta yi awon gaba da ɗimbin gidaje a yankin kudancin Ketu, wanda ya tilasta ɗaruruwan mutane tserewa daga muhallansu.
Ga dukkan alamu, Kenya na daɗa zira jiki wajen taimakawa 'yan tawayen RSF ta hanyar ba su mafaka a rikicin da suke yi da gwamnatin sojin Sudan. Mataki na baya-bayan nan da mayaƙan suka ɗauka tare da ƙawayensa a birnin Nairobi shine rattaba hannu akan kundin tsarin mulkin tafiyar da gwamnati da suke ikirarin kafawa. Don jin yadda masana siyasar ƙasa da ƙasa ke kallon lamarin, muka tuntuɓi Bashir Muhammad Bashir, wato Bash and Bash, ga kuma abin da yake cewa.
Abu ne wanda ya shafi bukatu na manyan ƙasashe na duniya. Ko ita Kenya ɗin za ta iya yin abubuwan da suke da alaƙa da bin ra'ayin wasu daga cikin manyan ƙasashe, wato suke fafutukar hana zaman lafiya a Sudan, don ganin sai sun kafa ikon su, kamar yadda dama bisa ga al'ada idan aka samu ƙasa ta faɗa cikin hali irin wannan na rashin cikakkiyar gwamnati, musamman in tana da arziki, to dole ne a samu irin waɗannan manyan ƙasashen da riƙa shiga suna fita. Sannan kuma akwai masu mara musu baya, domin yaƙi ne wanda wato kusan ake yi wa waɗansu ƙasashen masu ƙarfi yaƙi, amma ta amfani da ƙasashe ƙanana masu tasowa irin kamar yadda Kenya ɗin take. To don haka duk inda aka ce akwai buƙata, to dole ne a samu irin wannan yanayin da za a samu ƙasa kamar Kenya ɗin ta yi ruwa ta yi tsaki a cikin harkokin da yake faruwa irin wannan yanayin da ake ciki. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa zaman lafiya a Sudan ya yi karanci daga ɓangaren ita gwamnati na ɓangaren Abdul Fattah al-Burhan, ɓangaren shi Hamdan Dagalo.
Kalaman Bash yan Bash. Wasu alkalima da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Citizens Initiative ta fitar a Senegal ta ce akalla mutane 65 ne jami'an tsaron ƙasar suka halaka cikin shekaru 3 a sassan ƙasar yayin zanga-zangar da aka riƙa yi don nuna adawa da tsohon shugaban ƙasar Macky Sall a watan Maris na shekarar 2021 da kuma Fabrairun 2024. Firaministan Canada Justin Trudeau ya ce ƙasar shi za ta mayar da martani a kan Amurka bai da shugaba Donald Trump ya kaddamar da yaƙin kasuwanci a tsakaninsu da wajen lafta harajin kashi 25 kan kusan dukkanin kayayyakin da Canada ke shigarwa Washington. Da yake jawabi ga manema labarai a birnin Ottawa, Trudeau ya ce Trump na neman ƙasar tattalin arzikin Canada ne saboda a tunaninsa haka zai bashi sauƙin mamaye ta. Gare kaɗan daga jawabinsa.
Yanzu ina so in yi magana da wani Ba'amurke ɗaya, wato Trump. A cikin sama da shekaru 8 da muka yi aiki tare, mun aiwatar da manyan abubuwa, mun rattaba hannu akan muhimmiyar yarjejeniyar da ta kai ga samar da ɗimbin guraben ayyuka a ƙasashenmu. Kuma yanzu kamata ya mu riƙa aiki tare domin tabbatar da ci gaba mai ma'ana ga arewacin Amurka a cikin wannan duniya mai cike da rashin tabbas da ƙalubale. Sam ba ɗabi'a ta bace amincewa da abin da jaridar The Wall Street Journal ta wallafa. Ta ce kana da wayo sosai, amma wannan abin da ka yi daƙiƙanci ne. Yanzu kuma ga 'yan uwana 'yan Canada, ba zan yi muku zaƙin baki ba. Abin ba zai yi sauƙi ba. Ko da yake za mu shawo kan lamarin, za mu yi amfani da duk wani abin da muke da shi domin ganin ma'aikatan Canada da sana'o'inta sun cinye wannan jarabawa.
Fasarar kalaman Prime Minister Justin Trudeau na Canada. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya bayyana sa'in da ta faru tsakaninsa da shugaba Donald Trump na Amurka yayin ganawarsa a fadar White House cikin makon jiya a matsayin lamari mai cike da dana sani. Yana mai cewa a shirye yake sanya hannu kan yarjejeniyar makamashi don kawo ƙarshen yaƙin shekaru 3 tsakanin ƙasar da makwabciyar ta Rasha. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya ce gwamnatinsa na nan akan bakarta game da shirin sake gina zirin Gaza da yaƙi ya ɗaiɗaita, tare da tabbatar da cewa Falasɗinawa za su gaba da zama a yankinsu. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan na zuwa ne bayan furucin shugaban Amurka Donald Trump da ya nemi sauyawa Falasɗinawa matsuguni daga Gaza, sai dai kalaman nasa sun fuskanci suka musamman daga shugabannin ƙasashen Larabawa. Haka zalika, wani furucin Trump ya sha tofin alatsi ne a lokacin da ya bayyana ra'ayinsa na cewa Amurka za ta karɓa zirin Gaza ta mayar da shi wani wurin shaƙatawa kusa da bakin ruwa, yayin da ya ce ya kamata Falasɗinawan da ke wurin su koma ƙasashen. Ƙungiyar ƙasashen Larabawa da Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin Alkahira.
To.
Majalisar Dokokin Kungiyar Kasashen Afirka ta Yamma ta kafa wani sabon kwamiti da zai ziyarci ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso domin ci gaba da tattaunawa da hukumomin ƙasar waɗanda suka fice suka kuma kafa ƙungiyar AES. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin, ya bayyana haka a wato a tattaunawar da suka yi da Bashir Ibrahim Idris bayan zaman da suka yi a Lagos, ga kuma yadda tattaunawar su ta gudana.
Sanata Barau Jibril, menene dalilin kawo zaman majalisar ECOWAS Lagos?
Kamar yadda ka sani, wannan majalisa ce ta ECOWAS, wato majalisar yankin Afirka maso yamma. Majalisa ce ta al'ummar wannan yanki gabaki ɗaya. Saboda haka akwai tsari yadda duk da cewar headquarter ita wannan majalisa ko ita kanta wannan majalisa tana garin Abuja ne, nan take da zama, nan ne majalisar take. To amma kuma aka da tsari yadda za a dinga yin zaman wannan majalisa a wurare daban-daban, saboda ya zama na kanciya mutanen wannan yanki gaba ki sun san ita wannan majalisa, da kuma majalisar ta samu damar sanin me ike faruwa a duk sassa na wannan yanki.
To yayin da ake cika shekaru 50 na wannan ƙungiya, sai gashi uku daga cikin mambobinta sun fice.
Ka san mu ba tsoma baki a cikin harkar ƙasashen wasu. ECOWAS ba ta wannan, sai dai ta ba da shawara. Mu dama akwai dokoki, in ka kauce dokokin ne za a ce maka ka hau kan layi da sauransu. Amma wannan ya rage ga su mutanen ƙasar su fahimci kan cewar ga abin da ya fi dacewa kuma su dawo kai. Wanda kuma na sare don yanzu ma mun kafa kwamiti wanda zai ci gaba da tattaunawa da su domin su fahimci amfanin dawo farar hula mulki, domin kuma tafi kamar da ya dace. Yanzu ma yau ɗan mun kafa kwamiti domin a je a taushe su, a nuna musu, a ji hankalinsu. Idan ba za ka dan mutum ya abin da bai abin da ya ba za a rabar shi a hankula, ana jansa, ana gaya masa ai ka ga fa da ya dace fa, ai gara ai kaza. To kila sai a fahimci abin da ake ci kuma a dawo kan layi. Ah, yanzu ba gashi yaƙi yake ba Rasha da Ukraine, amma yanzu ba ga Trump ba ya zo yana son ya daidaita su. To hanka za a gani, haka za a gani an zo an daidaita su. To lamari sai da tausa.
Wasu daga cikinsu sun ce sun rubuta wasiƙa domin ci gaba da tattaunawa da ECOWAS. Ko kuwa ɓangaren majalisa, wace rawa kuke takawa a nan?
Ai shi ne ke faɗa maka, tun da aka fara abin ma ai ba a yi ƙasa a gwiwa ba. A majalisa ta tsaya ta kai kawo, ta yi abin da ake cewa legislative diplomacy, wato tsarin diplomasiya ta majalisa, wannan wajen kai kawo domin a rora abin tun abin bai tasiri ba. To amma aka samu aka ba a samu yadda ake so ba, amma duk da haka ba a gajiya ba. A yadda ke faɗa maka, ko yau an kafa kwamiti wanda shi ne zai kai kawo, zai dinga zuwa ana tattauna akan da za a warware ita wannan matsala.
To yayin da ake wannan, sai kuma ga Gini Bisau na neman fadawa rikici. Wa'adin shugaban ƙasa ya ƙare, ya ce ba zai sauka ba.
To duk shi ne abin da ake magana a kai. Na san daga can sama wajen authority of head of states, wato su can shugabannin ƙasashe, ta hanyar diplomasiya, na san suna bin ko da ta bayan fage ana wani abu a kai ba. Na san ba za su ba ido ba, kuma muna lura, ka san ba cika kai tsaye a sa baki a cin abin da ya shafi ƙasashe ba. Akan ba su tsaya su wurin lamarinsu, sai ya ci tura ne ake kai ɗauki da sauransu. Saboda haka.